Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Na Madina ya fashe da kuka a kotu. Fim ɗin Jamilun Jidda ya fusata malaman addinin Kirista. Biyo bayan zaman kotu da aka yi a yau Litinin kan wannan matashin na Madina da yiwa 'yan fim ƙazafi, a ƙarshe an yi nasarar bada belinsa bayan ya cika sharaɗan da kotun ta gindaya. Haka zalika, mai shari'a ya hana na Madina wallafa duk wani abu da ya shafi 'yan fim a shafukan sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, inda har ya shafi 'yan fim. Kamar da darakta Aminu AKG ya sanar da tashar Tsakar Gida, wanda shine ya shigar da ƙarar kotu. Mai shari'a ya daga sauraron ƙarar zuwa 5 ga watan Mai na shekarar nan, inda za a ci gaba da sauraron ƙarar. A take a gurin bayan shakar iskar 'yanci, na Madina wanda yanayinsa ya nuna ya ji jiki domin har aski an yi masa, ya fashe da kuka yana ƙara roƙa afuwar 'yan fim ɗin da su yafe masa. Ya amsa lalle ya yadda ya yi abin da bai kyauta ba, ya yi jahilci, da fatan Allah ya tsare mu da aikin da na sani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ahmad na Madina. 'Yan fim, dan Allah ku yafe min. Dan Allah ku yafe min abin da ya shafi Ali Nuhu, Adam A. Zango, Sani Danja, Abba Al-Mustapha, Bashir Mai Shadda, Malam Aminu Sera, Hadiza Gabon, Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi, dan girman Allah ku yafe min. Dan soyayyen da kuke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku yafe min. Na san na yi kuskure, na san ban kyauta muku ba, na san na yi jahilci, na san na yi hauka, na sauka shoulder, na yi ƙazafi, kuma duk dangina gabaki ɗaya da family na ba wanda ya yi farin ciki da wannan abin da na yi. Don Allah ina mai neman yafiyanku, ku yafe min, ku duba girman Allah. Don Allah ku yafe min, ba dan ni ba. Dan Allah, dan soyayyen da Allah yake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yafe min. Dan Allah ku yafe min da 'yan fim gabaki ɗaya kaf. Allah ya yarda wannan ba zai sake faruwa ba, shine na farko shine na ƙarshe. Dan Allah.
Aminu Sera, Ali Nuhu, Sani Danja, Bashir Mai Shadda, Adam Zango, Nafisa Abdullahi, Hadiza Gabon, Rahama Sadau da sauransu. Dole sai na zage ku, dole sai na nuna muku bakin ciki na, dole sai na muku hassada, dole sai na fito na zage ku duniya ta gani. Amma ba ce wannan Madina, wannan tunanin na Madina ne. A to jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Yan uwana yan Kannywood, ina muku fatan alkhairi, ina muku barka da shan ruwa, ina mana fatan Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Allah kuma ya sa mu gama wannan wata lafiya. Zan yi amfani da wannan bidiyo ne waɗanda na lissafa, Aminu Sera, Ali Nuhu, Adam Zango, Bashir Mai Shadda, Sani Danja, Rahama Sadau, Hadiza Gabon, Nafisa Abdullahi da sauransu. Ina mai neman alfarma ko ma in ce ina mai roƙo da wannan abin da ya faru, wannan ɗan Madina yake ko na Madina ya yi rashin hankali ne da jahilci da talauci da baƙin ciki da hassada da jin zafi, shi ya kai shi ga yin wannan abubuwa. Kuma abubuwa ya riga ya faru, ya riga ya yi surutansa. To amma abin dubawa a nan gurin, a duba, a taimaka, a taimaka, a taimaka, a sassauta sabida mahaifinsa. Mu duba halin da mahaifinsa ya shiga ciki, ko in ce halin da ya sa mahaifinsa, don ba wata wulaƙanta da ta wuce wannan. A ce yau ga mahaifinka ya fito ana mai bidiyo a ɗora a social media yana ba da haƙuri akan wani laifi da ka aikata, wanda laifin nan ba kan gaskiya ba, kawai don ka ci zarafin wasu, ka ci mutuncin wasu.
To don Allah da Annabi ina roƙo da a taimaka a duba wannan lamari, a sassautawa bawan Allah nan albarkacin mahaifinsa, albarkacin wannan wata na Ramadan. Wallahi tallahi idan za a fitar da mutum 10 a Kannywood cikin waɗanda suka ji zafi, baƙin ciki ya baibaye saboda wannan abun, wallahi sai an sani a cikin top 10. Na yi baƙin ciki, na yi ƙunci. Ni lokacin da abin da ya faru ma, yanda zuciyata take raya ma a kan shi, wallahi kawai ba abin da za a faɗa ba ne, amma a duba darajar mahaifinsa, ya ci albarkacin mahaifinsa. Ina da yaƙinin cewa ko fitowa yi, mahaifinsa zai ja mai kunne akan irin waɗannan maganganu. Don waɗannan maganganu ne na rashin hankali, na rashin ilimi. In ma za ka yi ma wani hasada ko baƙin ciki, ba ta haka za ka yi ba. Duk wanda za ka fito ka bidiyo ka kama sunansa ka zage shi, ba inda zai je ya kai ka ƙara a gaban hukuma ba a neman ma haƙƙinka ba. Ko da abin da ya fiye faɗa kana aikatawa, ba wani dalilin da zai zo ya faɗa ya ce gashi kana yi. Akwai laifuka da yawa wanda ake yi wanda mutum tsakaninsa ne kawai da Allah, mutum bai isa ya mai hukunci ba, illa iyaka aka ce kai nasiha, nasihar ma ba cikin tashin hankali ba, cikin cin mutunci ba ko ɓacin rai. To amma shi Na Madina, ɗan Madina, in kun duba, wallahi tallahi ba zai wuce jin zafi ba da baƙin ciki. Tun daga shi ya zo ya faɗa cewa da kan shekarar shi 15 yana wannan harkar. Shekara 15 yana harkar kaɗe-kaɗe da raye-raye, amma ba lallai ba ne ba a cikin unguwarsu ma wani ya san shi. Dole za a samu a cikin unguwarsu ma wasu ba su san shi ba. To bai kamata a tsaya a biye mai ba. Akwai irinsa da yawa a baya wanda suka yi wannan. Ya iya lissafi na kawai mutane suna saitawa ne. Ya zan zo in dinga wahala ko in ce mu dinga wahala da wasu, ga su suna ɗaukaka suna samu, ni kuma ina nan jiya yau. To akwai duk yawanci waɗannan masu komawa maƙiyan Kannywood ɗin, wallahi duk yawanci abubuwan da ke cikin zuciyarsu kenan. Kuma in mutum zai yi tunani, ita ɗaukaka Allah ke ba da ita. Duk yanda ake son ka a Kannywood, duk a ce kowa na son ka a Kannywood, idan kowa zai ce ai kai ne za ka yi aikin da ya kamata a san mutum a fim, idan kowa zai baka wannan dama a masu yin fim, idan Allah bai ga damar ɗaukaka ka ba, wallahi ba za ka ɗaukaka ba. Idan Allah ya niyyar ɗaukaka ka, ko ba wanda ke son ka a Kannywood, to Allah ba zai iya canja ra'ayinsa saboda waɗansu ba sa son ka ba. Idan kai la'akari, akwai waɗanda ɗaukakar ta zo musu from nowhere da yawa, ga su nan, irin su Gangaliyan, su waye wannan, ga su nan dai da yawa waɗanda sun zo lokaci ɗaya suka zo kuma suka ɗaukakan duniya ta san su hankali kwance ba tare da sun ci mutuncin wani ba ko sun zagi wani. Wannan bidiyon na kama da gaji kana ina duk wanda duk mai tunani kawai ya san cewa akwai wani abu a cikin zuciyarka personal game da waɗannan mutanen da ka lissafa. In ka faɗa in suna yi, ba kai za ka yi musu hukunci ba. Lokacin da za a yi musu hukunci ba ka gurin. Sannan kai mai tabbacinka da kana iya ƙazafin da ka yi musu, iya wannan ƙazafin sai Allah ya hana ka aljanna saboda shi. Idan mutum na ba daidai ba, ƙoƙari za ka yi ka ganar da shi cikin lumana ko da kwanciyar hankali, ba da zagi da wannan ba. Ko malamai da za ka ga yawanci sun fito suna aibata wasu, suna zagin wasu, wallahi ba daidai ba ne ba. Ba inda aka ce a musulunci dan kana so kai saita rayuwar wani sai ka ci mai mutunci, babu. Ga kiristan da yawa a garinku, kusan rabin garinku kiristan ne. In aikin Allah kake so, ka yi ƙoƙarin musuluntar da wasu. Ba ka zo ka ce wai za ka yi dinga cin mutuncin wasu ba, kana zagin wasu. Tunanin ka ma kai aikin Allah kake saboda kwakwalwarka a toshe take, idan ka ya rufe. Wannan ƙauyanci ne. Masu yi, ina ba ku shawara da zagin mutum baya rage shi da komai. Ba abin da dan kana zagin mutum zai ragu da shi. Illa iyaka kai da kake zagin kai ne kana nan kana ta ɗora ma kanka wani haƙƙi wanda baka sani ba. To dan Allah dan Annabi, yayyenmu, iyayen gidanmu, waɗannan mutane da wannan mahaukacin ya lissafa ya zaga, ku duba alfarma wannan watan, ku yi ko dan mahaifinsa, a sassauta mai, a sassauta mai. Dan Allah dan Annabi ina roƙo. Ba kuma ina tare da shi ba ne ba, har abada ni ba na son ma wata mu'amala ta haɗa ni da shi. Amma dai akwai ya kamata a duba condition ɗin da muke ciki, ko in ce situation ɗin da muke ciki. Gashi har mahaifinsa ya fito ya Zub da mutuncin kansa, tunda wannan ai zub da mutunci ne, ka ja mahaifinka ya zub da mutunci ya fito bidiyo yana ba da haƙuri. To dan Allah dan Annabi yayyena, a yi haƙuri a duba wannan lamari, idan da yiwuwa a yafe mai ko a sassauta mai. Dan Allah dan Annabi, wanda magana ta yi ɓata mai rai ko cikin waɗanda ya lissafa ɗin na lissafa ko kuma na gefensu ko ma dai waye waɗannan wannan magana ta ɓata mai rai daga cikin mutanen Kano, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri. Ban faɗa ba dan ɓata ma wani rai ko dan in nuna abin da aka yi ma wani ban damu da shi ba. Wallahi babu ni cikin waɗanda ya lissafa, amma akwai waɗanda suna cikin ma ni na fi su jin zafin abin. Wannan wani abu ne na rashin ilimi da rashin tunani. A yi haƙuri don Allah don Annabi, idan zai yiwu a sassauta mai ko a yafe mai gaba ɗaya. Na gode, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya ba mu ladan ibada, Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya ce. Na gode.
Game da shiri mai dogon zango na Jamilin Jidda kuwa, ana ta kai ruwa rana kansa, domin ku shiri ne da jigonsa kan tubabbun addinin Kirista ne, sane da irin yadda suke samun tsangwama a cikin musulmi, wanda hakan ya tada ƙura ba iya cikin musulmin ba har cikin Kirista kan halaccin yin shirin. Da fara musulmai sun yi ta neman fatawa kan halaccin musulmi ya fito a matsayin Kirista ne a fim, wanda mafi akasari malamai ke bayyana haramcin haka, kamar su Sheikh Aminu Daurawa da Dr. Bashir da sauransu.
Wanda ya ce, malamai, hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim? Wannan ai yana da hatsari, saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000, aka kira malamai su fatawa akan fim. Da muka duba fatoyin malaman duniya, sai muka fitar da abubuwa guda takwas, ba na mantawa a lokaci. Abu na farko, ba a wasa da Allah kwata-kwata, ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A Kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka, har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba, ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne, kamar su wajen a Ɗuru Sina inda aka wa Annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba kwata-kwata, musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Baya da za a nuna wani a ce ga mala'ika, ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai, kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo Annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wanda siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi ba ne. Shi yasa
Su tuba ga Allah, su sake kalmar shahada, su shiga addinin musulunci. A ƙarshe, me hukuncin mutane musulmi da suka fito a cikin wasan Hausa a matsayin Kiristoci, kuma suke nuna wa cewa addinin musulunci ba addini ba ne, har suna jan wasu ayoyi daga Bible cewa Isa ɗan Allah ne? Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya da musulmi baki ɗaya, a sharuwa lafiya, na gode. A ai imani ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya haka, wannan ya mayar da kansa ya yi ridda ne, yayin da har zai zo yana faɗan waɗannan abubuwan, saboda ita kalmar kafirci ko a ce ba a faɗanta sai idan kana jin tsoron mutuwa, sai idan ane maka tahdidi da za a kashe ka. Walakin man sharaha bil kufri, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. To su wannan tilasta su aka yi dan za su yi wasan kwaikwayo a ba su wulakantattun nairori akan sun yi wasan kwaikwayo? Tilasta su aka yi su faɗi kalmar kafirci? Ba tilasta su aka yi ba. Dan haka idan har suka yi irin wannan, dan haka idan har suka yi irin wannan, suka bayyana kansu a matsayin waɗanda ba musulmi ba, wal iyadu billah, ta ya zaka suranta kan cewa yau ga ka shiga ba ta musulmi ba, wai kana cewa kai ba musulmi ba? Akwai lokacin da na je garin Qum zuwa na Iran na farko, lokacin muna samari, lokacin ni dan Shi'a ne, sai na ji kamar ya ce ni kafiri ne, bakin ciki.
Wani a tambaya, menene hukuncin wanda ya fito cikin fim kuma ya nuna girman kafirci a ciki akasin musulunci? Shin hakan ya fitar da shi daga da'irar musulunci, Islam?
To ai fim wasa ne. Fim wasa ne, sai dai kawai wato wasan kwaikwayo ne, sai dai kawai ya danganta ne. Idan fim ɗin, manufan fim ɗin a nuna girman kafirci akan musulunci, to wannan babban saɓon Allah ne, zai iya zama munafunci ma. Zai iya zama munafunci, babban saɓon Allah ne, kabira ce sosai. Amma idan shi kafirci matsalan itikadin zuciya ne, me ka kudurta a zuciyanka shine kafirci. Kafirci gaba ɗayan shi kudurin zuciya ne, sai dai kawai wasu alamomi na zahiri su ne. Amma tun da ma ka ce wasa.
Daga ɓangaren Kiristoci ma, wani malamin Kirista ya fito yana ƙorafin yadda a cewa su aka kaskantar da addinin nasu, aka nuna su ɗin ba masu son zaman lafiya ba ne. An nuna za su kashe yarinya don ta karɓi addinin Musulunci da sauran ƙorafe-ƙorafe da ya.
Assalamu alaikum wa rahmatul masihu ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu bin Yesu Almasihu, barkanmu da wannan rana, barkanmu da yau. Dukan yabo da godiya da ɗaukaka su tabbata ga Ubangiji Yesu Almasihu, Ubangijin dukkan duniya. Yau magana da zan yi game da abin da ya shafi wato wani fim da ake nunawa, ana ce masa Jamilun Jidda. Shi a cikin wannan fim gaba ɗaya in ka lura tsabaragen cin mutuncin Kirista ne da cin mutuncin addinin Kiristanci. Kuma a haƙiƙanin gaskiya abin ya yi mana ya ɓata mana zuciya ƙwarai. Wanda inda su ne za a yi ma haka, wallahi ba ƙaramin tashin hankali da yaƙi za a yi ba. Kai kalmomin da ake amfani da su da kuma yanayin yadda ake amfani da su, kana gani muraran cin mutunci ne. Wato abin da nake so, inda mu ne muka yi da yanzu magana ce yaƙi ce. To amma da yake su suka yi, to ba komi ba ne. Tun da Kirista suka yi ma su ba kowa ba ne. Kowa ma yana jin tsoron ya fito ya yi magana. To mu ne ba mu tsoro muke fitowa mu gaya mu kowa gaskiya, ko mutum yana so ko bai so. Me yasa za su yi haka a Kano su sha? Saboda su suke da majority, su suke da ƙarfi, su suke da gwamnati. Su yi duk abin da suka ga dama lafiya. Amma ku sani, fim ɗinku ba iya Kano yake tsayawa ba, yana zaga sassa daban-daban na duniya. Kuma wato idan aka maimaita muku irin wannan, muna da tsagerun yara waɗanda suka fi kuma rashin kunya, muna da su. Taushe su muke, muna ba su haƙuri, muna hana su su yi irin waɗannan abubuwa, saboda mu ba koyarwar mu bace. To amma abin da kake so a yi maka, kai ma sai kai ma waɗansu haka. Mudun da kuka auna da shi za a auna muku. Duk abin da kuke tunani kun yi ma wani kuci banza, to gaskiya lokaci ya wuce wannan. Lokaci ya wuce na cin banza ɗin nan ka zo ka yi mutane yadda ka ga dama ka wuce. A yanzu ba irin wannan lokacin muke ba. Gaskiyar magana ba mu sassauta ma kowa, duk wanda ya taba mu daidai muke da shi, muna ba shi amsa daidai abin da yake buƙata. Saboda haka nake kira gare ku, ku gyara. Na biyu, bara an yi wani fim da ake ce masa Labari Na. A cikin wannan fim sai aka yi wani mai suna Mahmud, kuma aka nuno shi yana shaye-shaye. Kai tsaye Daurawa ya taka musu birki ya ce su bari, saboda me? Annabi, sunan annabi ke gare shi, kuma an gan shi yana shaye-shaye, an gan shi yana abubuwa kaza kaza, bai dace ba. Bai dace da tarbiyyar addini ba, bai dace da abin nan ba. Ni kuma na ga daidai yayi, saboda me? Mutuncin addinin sai ke karewa. To yanzu yau kun tsallako kuna ta zagin mu, kuna zagin addinin mu. Ku yanzu in tsanantawa ne ake, ai addinin ku ne ake tsanantawa waɗanda suka bari. Addinin ku ne ya ce man baddala dinahu faqatuluhu, wanda duk ya bar addini a kashe shi. Addinin ku ne ya faɗi haka. Amma a cikin fim ɗin ku zo kuna cewa wai Kirista zai kashe waɗanda suka musulunta. Kaga cin mutunci ne da cin zarafi. Cin zarafi ne iya gwargwado. To amma babu damuwa, ku ci gaba da yi. A juri zuwa rafi, wata rana tulu zai fashe.